Allah samadu, kai ɗaya ne mafaka ga dukan bayi, mun bi ka daɗa har abada ba za mu musanya ba.
Allah samadu, kai ɗaya ne mafaka ga dukan bayi, mun bi ka daɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ya ikhwatal iman. A gurguje, yau muna 23 ga watan 1, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 2021. Yau Allah cikin ƙudurar shi ya nufi Malam Sheikh Muhammad Kabir Bashir Abdulhamid Kano, wanda ake mataki da hayaki fidda na kogo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma rayuwar malam da ire-irensa albarka, ya kuma amfanar da shi da mu da ƙasa baki ɗaya da ma sauran ƙasashe maƙwabta da ilimin da Allah ya bashi. Mun ribaci wannan lokaci mai tsada, insha Allah yanzu malam zai shiga gabatar mana da muhadara mai taken malamai magada annabawa.
Eh, ba ka da matsala insha Allah.
Ita a ƙasa
Wannan
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya damu da waɗannan fuskoki masu albarka a cikin wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan 9, shekara ta 2021 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan gari na Kaduna domin tattaunawa dangane da maudu'i mai mahimmancin gaske, wanda shine al'ulama warathatul anbiya, wato malamai magada annabawa, ko kuma malamai su ne magada annabawa. Wannan maudu'i hakika maudu'i ne mai mahimmancin gaske, duba da matsayin waɗanda za a tattauna a kansu a cikinsa, sannan duba da yanayi na lokaci da malaman addinin musulunci suke fuskantar ƙalubale ta fuskoki mabambanta. Amma duba da yanayi na lokaci, zan takaita zantukan da zan yi cikin abubuwa guda biyu. Abu na ɗaya shine matsayin malamai a addinin musulunci. Abu na biyu shine ya kamata ɗalibin ilimi ya mu'amala da malamai. Dangane da matsayin malamai a addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki, haka nan manzon sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa ingantattu sun yi bayani dangane da matsayin malamai da falalarsu da darajarsu da kuma ƙimarsu a addinin musulunci. Abu na farko da yake nuna mana girma da matsayi da kuma daraja na malamai shine Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shaidarsa da shaidan mala'iku da kuma shaida ta malamai a gu ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala ya shaida, mala'iku sun shaida, hakanan malamai sun shaida kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai ne, babu wani wanda ya cancanta da abauta masa idan ba shi ba. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, wanda ya rasu a shekara ta 751 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafinsa na Miftahu Daris Sa'ada yake cewa wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala Ya ambace ta a cikin littafinsa mai tsarki, ta yi nuni akan falala da matsayi na malamai ta fuskoki da dama. Ice fuska ta farko shine ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala sanya malamai su zamto su ne shaida kawai a cikin al'umma. Cewa idan aka duba ayar za a ga shaida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai kuma shaida ta mala'ikunsa, sai kuma shaida ta malamai. Duk wani wanda ba malami ba bai shiga cikin wannan shaida da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba, sannan bai zamto cikin waɗanda suka ba da yaƙini da tabbaci akan wahdaniya na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kenan kaga wannan yana nuni da matsayin malamai cewa su ne shaida kaɗai a cikin al'umma. Abu na biyu, al-Imam al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shaidarsa da kuma shaidan malamai. Abu na uku shine Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa shaidar malamai da shaidar mala'iku. Sai kuma abu na huɗu yake cewa a cikin wannan ayar akwai tazkiya, wato tsarkakewa, sannan kuma akwai bayani na falala, sannan akwai bayani na ta'adili ga su malamai, cewa malamai adalai ne, domin babu wanda zai ba da shaida idan ba adali ba. To Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓi malamai domin su zamto masu ba da shaida, kasantuwarsu sun kai matsayi na adalci. Duk wannan maganganu al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗe su a cikin Miftahu Daris Sa'ada. Abu na biyu da yake nuni da matsayin malamai da falalarsu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su zamto su ne jagorori masu kira zuwa ga addininsa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Wannan aya al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ya rasu shekara ta 728 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa a cikin wannan aya akwai bayani na matsayin malamai da kuma fifikonsu, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su domin su zamto masu kira zuwa ga addininsa, masu shiryawa, masu nuna wa mutane abin da ya halatta da abin da bai halatta ba, sannan masu kuma koya wa mutane addini. Yake cewa addini gaba ɗaya idan ka tattara shi ilimi ne da abin da yake na gaskiya da kuma aiki da shi. Ice kuma aiki da ilimin yana da buƙatuwa zuwa ga haƙuri, sannan neman ilimin shi ma yana da buƙatuwa zuwa ga haƙuri. Ice shi ne kuma abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa ya haduna bi amrina lamma sabaru, ice ay yad'una ila amrina, suna masu kira zuwa ga lamarinmu cikin haƙuri da kuma juriya. Sai ke cewa wanda ya fi cancanta a ambace shi a cikin wannan aya, sannan wanda ya fi dacewa ya shiga cikin wannan aya su ne ma'abota ilimi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su iko na tarbiyya al'ummar musulmi. Abu na uku da yake nuni ga daraja na malamai da kuma matsayinsu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya biyayya ga malamai biyayya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya sanya biyayya ga malamai biyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku da kuka imani, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzon sallallahu alaihi wasallam, sannan ku yi biyayya ga ma'abota ilimi. Wanda ma'abota ilimi da yawa daga cikin malaman tafsiri cikin magabata, daga cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abu Hurairah radiyallahu an, yake cewa ulul amri su ne al-ulama was sultan, su ne malamai da kuma shugabanni, su ne ulul amri. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da ayi biyayya a gare su. Haka na abu na huɗu da yake nuni ga matsayi na malamai da kuma darajarsu shine Allah subhanahu wa ta'ala yi mana umarni akan dukkanin abin da za mu aikata, idan ba mu da ilimi, ba mu da masaniya a kansa, to ya kasance mun koma zuwa ga malamai. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota ilimi idan har ba ku sani ba. Sannan idan mun yi saɓani a cikin wani abu ko mun shiga ruɗani ko tashin hankali, nan ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ce mu koma zuwa ga ma'abota ilimi. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Kaga wannan umarni ne kai sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar a dukkanin abin da yake na rudani, abin da yake na tsoro, abin da yake na firgici da razani, to zamto ma'abota ilimi su ne alƙalanmu, ma'abota ilimi su ne makomanmu, domin su ne waɗanda za su iya fitan mana da zare daga cikin abawa, su ne waɗanda za su iya haska mana hanyar shirya. Abu na biyar da yake nuni ga matsayi na malamai da kuma darajarsu da fifikonsu a cikin al'umma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya shaide su da cewa su ne masu tsoronsa. Idan kana neman ka samu masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, to a cikin malamai za ka samu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Abu na shida da yake nuna matsayin malamai da darajarsu, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su da wannan ilimin, sannan kuma ya fifita su a kan ragowar mutane, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da ilimi, ya azurta su da hikima, ya azurta su da fahimta addini. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da hikima. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yake cewa wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce al-hikima ana nufin al-Qur'ani da kuma fahimtarsa. Cewa malamai su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su al-hikima, ya sanar da su Qur'ani, ya sanar da su fassara al-Qur'ani, ya sanar da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kimsa musu sanin ma'anonin waɗannan hadisai. To kaga wannan falala ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ga malamai wadda bai ba da ita ga wasunsu ba. Abu na bakwai da yake nuni ga matsayin malamai a cikin al'umma shine malaman nan su ne magada annabawa, wanda kamar yadda shine title na ita wannan muhadara din, wanda hadisi ne ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai da dama sun fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhaman wa innama warathu al-ilma faman akhadahu akhadha bihazzin wafiq. Cewa malamai annabawa ba su gadar da dinare ko dirhami ba, abinda annaba suka bari gado shine ilimi. Duk wanda ya sami ilimi hakika ya samu kaso mai girma daga gadon annabawa. Al-Imam Muhammad bin Hibban al-Busti, wanda ya shekara ta 354 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya kawo wannan hadisi a cikin sahihin littafinsa at-Taqasim wal Anwa, sai yake cewa wannan hadisi akwai bayani wanda yake a bayyane a fayyace akan cewa malamai su ne wanda suka dace da wannan falala da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ta yadda su ne suka gaji ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dukkanin al'umma babu wanda ya samu wannan falala idan ba su ba. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayanin nau'i na gadon da suka yi, cewa sun gaji ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma gadon ilimi da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine gado na sunnarsa. Yace idan ana batun gado na annabawa, to babu wani ilimi da yake shiga idan ba ilimi na sanin Allah da manzansa ba, ilimi na Alkur'ani da kuma sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shi ma yana cikin abin da yake nuni ga falala na malamai. Haka ne Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Miftahu Daris Sa'ada yayi wani bayani wanda yake mai mahimmancin gaske dangane da wannan hadisin. Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da baiwarsa sai sanya ma annabawa suka bambanta da ragowar shugabanni. Yake cewa dukkanin wanda yake mai mulki ne, zaka ga buƙatarsa shine ko dai ya wanzu akan wannan mulkin ko kuma ya zamto a bayan ya rasu ɗansa ya gade shi. To su kuma annabawa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cire musu wannan datti na buƙatuwarsu wanzu a duniya ko kuma 'ya'yansu su gade su. Sai zamto babu wani abu da za a gada daga hannun annabawa idan ba ilimi ba. Yace wannan na ɗaya daga cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wajen tabbatar da manzancin annabawansa, sannan kuma da tsarkake su daga abin da yake datti ne na duniya, ta yadda ba su gadar da dukiya ba, Sannan ba su gadar da mulki ba. Abinda suka gada shine ilimi, wanda kowanne cikin mabiyansu zai iya samun wannan gado na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na takwas da yake nuni ga matsayin malamai a cikin al'umma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita su akan dukkanin wani mai yin bauta. Duk inda mutum ya kai ga bautawa Allah subhanahu wa ta'ala da shiga hali na khalwa da wanzuwa a masallaci, to wannan ibadar tasa bata kai matsayin malami ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Imam Abu Dawud, wanda ya shekara ta 275 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fadlul alimi ala al-abidi ka fadlil qamari lailatal badri ala sa'iril kawakib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falalan malami akan al'abid, wanda yake mai bauta, kamar falala na wata ne a ranar da icika haskensa, kamar ka ce daren 15 akan sauran taurari. Duk sanda aka ce wata ya cika, haskensa ya kai makwara, to za ka ga babu wani tauraro da ya kai shi haske. Yace to haka fifikon malami yake akan wanda yake bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na tara da yake nuni ga matsayi na malamai da kuma fifikonsu a cikin al'umma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama su a wannan duniyar, sannan ya nesanta su daga dukkanin abin da zai ke janyo fushi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al-Imam Tirmidhi, Muhammad bin Isa ibn Sura, wanda shekara ta 279 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fitar da hadisi da isnadi hasani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walahu wa alimun wa muta'allim. Yake cewa duniya abar tsinewa ce a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da ita da dukkanin abin da yake cikinta, idan banda ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya kama da shi, sai kuma malami, sai kuma mai neman ilimi. Waɗannan su ne waɗanda ba sa cikin tsinuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan su ne waɗanda Allah bai nesanta su daga rahamarsa ba. Su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai nesanta su daga hallararsa ba. Cewa a duniya gaba ɗaya abubuwan da suke kusa da Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka dace da samun rahamarsa da falalarsa, to su ne daga zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala, sai malami, sai kuma wanda yake neman ilimi. Hakanan abu na 10 wanda yake nuni ga matsayin malamai da kuma fifikonsa a cikin al'umma shine Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe su ta hanyar sanar da su abin da yake mafi alkhairi. Kamar yadda manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya faɗa, yake cewa: man yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Dukkanin wanda Allah yake son sa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini, sai ya sanar da shi addini. Idan kaga mafhumul mukhalafa, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa nasa, yake cewa: wa lazimu dhalika anna man lam yufaqihu Allahu fid din lam yurid bihi khairan fayakunu at-tafaqquhu fid din fardan. Yake cewa lazimin wannan zance na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wanda Allah yake son sa da alkhairi ya sanar da shi, sai ya sanar da shi addini, sai ya fahimtar da shi addini. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce kenan duk wanda ba a sanar da shi addini ba, ba a fahimtar da shi addini ba, to babu alkhairi a tare da shi. Haka wannan mafhum yake na mukhalafa na wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kaɗan daga cikin falala da matsayi na malamai a cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta biyu a gurguje shine ƙa'idodin da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya bi wajen mu'amala da malamai. Ƙa'ida ta ɗaya shine ga dukkanin ɗalibi na ilimi wajibi ya kasance ya ƙaunaci malamai, sannan kuma ya nuna musu soyayya. Domin ko malamai su suka fi cancanta da a ce sun samu soyayya da ƙauna na al'ummar musulmi. Kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake faɗa a cikin littafinsa mai albarka Raf'ul Malam, yake cewa wajibi ne akan dukkanin musulmi a bayan ya ƙaunaci Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya ƙaunaci manzon sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ya ƙaunaci muminai, kamar yadda Alƙur'ani ya ambaci haka.
Yake cewa kuma mu musulman ma ko muminan ma, musamman ma malamai waɗanda su ne magada annabawa, su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su su zamto tamkar taurari a cikin al'umma. Haka Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa. Kenan kaga da ɗaya daga cikin abin da ya kamata ga ɗalibin ilimi shine ga cewa ya sanya soyayyen malamai a cikin zuciyarsa, ya ga cewa ya sanya ƙaunar malamai a cikin zuciyarsa, ta yadda duk inda ya ga an ambaci wani malami zai ji cewa zuciyarsa ta ƙaunaci wannan malami, wanda kuma shine ƙa'ida na alwala wal bara a cikin musulunci, cewa mutum zai yi soyayya domin Allah subhanahu wataala, sannan kuma zai nuna ƙiyayyarsa domin Allah subhanahu wataala. Abu na biyu cikin ƙa'idodi da ya kamata mu kula da su wajen mu'amala da malamai shine girmama malamai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu cikin hadisin da al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Hanbal ash-Shaybani, wanda shekara ta 241 ya rawaito cikin Musnad nasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: laysa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana wa ya'rif li'alimina haqqahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa baya tare da mu dukkanin wanda baya tausayin ƙaramin mu, baya girmama babban mu, sannan bai san haƙƙin malamin mu ba. Kenan wanda yake malami wajibi ne ga dukkanin ɗalibin ilimi ya kasance ya san haƙƙinsa, ya mutunta shi. Al-Imam Tawus ibn Kaisan, wanda ya rasu shekara ta 106 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na ɗaya daga cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kai girmama mutane guda huɗu. Yace mutum na ɗaya malami, mutum na biyu shine wanda yake mai furfura, na uku shine wanda yake shugaba, na huɗu shine mahaifi. Yace yana cikin ɗabi'a na sunna ko na Ahlus sunna girmama waɗannan mutane guda huɗu: malami da shugaba da wanda yake datti da ne tsoho ma'abocin farfara da kuma mahaifi. Waɗannan ya ce yana cikin sunna a girmama su. Wanda wannan magana al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ya kata a cikin Sharh Sunna nasa. Abu na uku cikin ƙa'idodin ta'amul da malamai shine wajibi ga ɗalibin ilimi ya kasance ya karɓi iliminsa kai tsaye daga malamai, sannan ya sanya wa kansa lazimta kai kawo tsakaninsa da malamai. Kada ya zamto kawai ya kulle kansa ne domin ya koya wa kansa da kansa ilimi. A ya zamto mutum ne mai mulazaman malamai, mai abokantaka da malamai, mai zama a tare da malamai, ta yadda zai samu albarkar sannan kuma ya samu ilimi daga gare su. Shi yasa ma al-Imam Abdurrahman ibn Mahdi, wanda ya rasu shekara ta 198 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Ramahurmuzi, wanda ya shekara ta 360 ya ka cikin Al-Muhaddith al-Fasil bayna Rawi wal-Wa'i, ya ambaco ta magana daga Abdurrahman ibn Mahdi, yake cewa mutum ya kasance cikin ma'abota ilimi, idan ya haɗu da wanda yake sama da shi a ilimi, to a wannan rana sai ta zamto tamkar ranar samun ganima ne a wajensa. Ta duk sanda aka ce ga wani ɗalibin ilimi ya haɗu da wanda yake malami ne, to sai ya ɗauka cewa wannan rana ce ta ganima, rana ce ta albarka, rana ce ta falala a wajensa, ta yadda zai tambaye shi sannan zai koyi ilimi daga wajensa. Idan ya haɗu da wanda kuma yake ƙasa da shi a ilimi ne, Abdurrahman ibn Mahdi ya ce sai ya koya masa ilimi, sannan kuma sai ya ƙasƙantar da kansa a gabansa. Ice idan ya haɗu da wanda kuma yake sa'ansa ne a ilimi, tsare ku suke ta fuskar ilimi, to wannan rana sai ta zamto rana ce ta muzakara da mudarasa, sai su tattauna tattaunawa ta ilimi, su ƙarar da juna, su yi musaya dangane da abin da ya shafi mas'aloli na ilimi. Ice ma'abocin ilimi mu a zamaninmu a cikin waɗannan ɗabi'u guda uku yake: ko da ya kasance ya haɗu da wanda ya fi shi sani, sai ya durƙusa ya amfana da shi, ko ya kasance ya haɗu da wanda ƙasa yake da shi sai ya koya masa, ko ya zamto ya haɗu da wanda yake sa'ansa ne, idan sa'ansa ne sai su amfana da juna ta fuskar neman ilimi. Hakanan Abu Darda Awaimir ibn Zaid radiyallahu anhu yana faɗa kamar yadda Imam Ibn Abdul Barr, wanda ya shekara ta 363 bayan hijira, ya ka cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, yake cewa Abu Darda radiyallahu an yana cewa: min fiqhu rajuli mamshahu wa madkhaluhu wa makhrajuhu ma'a ahli al-ilmi.
Yana cikin abin da ake gane mutum ya fahimci ilimi shine shigarsa da fitarsa da tafiyarsa su kasance tare da ma'abota ilimi. Ya zanto ko da yaushe idan zai shiga wajen malamai zai shiga, idan zai tafi wajen malamai zai tafi, idan duk wani mu'amalarsa yana yin ta ne tsakanin ma'abota ilimi. Hakanan Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fita cikin sayin littafin su, da kansa yake faɗa wanda zance ne sananne, yake cewa law a'lamu ahadan a'lamu bi kitabillahi minni tablughuhu al-iblu la ataituhu. Da na san wani wanda yake yafi ni sanin ilimi na Alqur'ani mai girma, kuma raƙumi zai iya kaiwa zuwa gare shi, da na je masa na amfana. To kaga wanda yake nuna cewa Abdullahi dan Mas'ud ya buɗe mana wannan mas'ala kan cewa duk inda ma'abota ilimi yake, to ɗalibin ilimi mai kai kansa ne zuwa gare shi. Hakanan al-Imam Ibn Abdul Barr a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi ya kawo wata magana ta al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit, wanda ya shekara ta 150 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wata rana sai aka ce da al-Imam Abu Hanifa, aka cewa da shi ga wasu mutane can a masallaci sun haɗu sun yi halka, suna masu tattaunawa dangane da fiqhu. Imam Abu Hanifa sai yake cewa alahum ra'sun, shin akwai malami a tsakiyarsu? Akwai wani wanda yake jagoranta su wajen wannan tattaunawa ko babu? Qalu la, suka ce a su kaɗai ne kawai, duk sa'ani ne suka haɗu suke yi. Sai Imam Abu Hanifa sai yake cewa la yafqahuna abadan, ya ce har abada ba za su fahimta, tunda babu wanda yake malami tsakankanin su wanda zai nuna abin da suka yi na kuskure, ya nuna musu abin da suka yi na daidai, an karar da su. Yace to in dai babu wani wanda yake tsakanin su, to ba za su taɓa fahimta abin da yake na fiqh ba. To kenan kaga ɗalibin ilimi wajibi ne kasance yana kai kawo tsakaninsa da malamai, da kasance ya lazimce su domin ya amfana da su. Abu na huɗu cikin abubuwan da ya kamata ga ɗalibin ilimi ya kula da shi wajen mu'amala da malamai shine dole ya kiyaye ya kuma san matakai da ajujuwa na su malamai ɗin. Domin kamar yadda muka sani ilimi mataki-mataki ne, hakanan su ma malamai matakai ne da su, ba dukkanin suke aji guda ba. Wanda ta hanyar sanin matakin malami, ta haka ne ɗalibi zai san me zai amfana da wannan malamin. Ta hanyar sanin matakin malami da kuma matsayinsa, ta haka ne ɗalibi zai san wace magana ce zai karɓa kai tsaye daga wannan malamin. Wani malamin mas ne, amma zai magana akan hadisi, ya kamata ka kalli wannan magana? Kaga bai kamata ka karɓe ta ba. Wani malamin fiqh ne amma bai san hadisi ba kai tsaye, kaga bai kamata ka karɓi me hukunci hadisi daga wajensa ba. To kowane malami ya kasance ɗalibin ilimi ya san matsayinsa, ya san ajinsa, ta haka ne idan ya faɗi magana zai auna ta, ya ga ƙimarta, ya sanya ta a sikeli domin ya ba ta matsayin da ta cancanta. Shi yasa ma al-Imam Ibn Aqil rahimahullahu ta'ala, kamar yadda al-Imam Az-Zahabi ya ka cikin Siyar A'lam an-Nubala, yake cewa na yi mamaki dangane da abin da wasu mutane suke faɗa kan Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Yace waɗannan jahilan wanda suke matasa ba san komai ba addini, ba san komai ba ilimi, suna cewa wai Ahmadu laysa bi faqihin walakinahu muhaddith. Suna cewa Imam Ahmad ba faqihi ba ne, malamin hadisi ne kawai. Sai Ibn Aqil sai ke cewa hadha fi ghayatil jahl, ya ce wannan ƙarshen jahilci ne. Yace domin ko Imam Ahmad yana da ikhtiyarat nasa, ikhtiyarat abubuwan da ya ke ya zazzabe su na hukunce-hukunce na fiqhu, manaha ala al-ahadithi bina'an la ya'rifu aktharuhum. Yake cewa waɗanda wannan abubuwan da ya zaɓa na mas'alolin fiqhu ya gina su bisa hadisan da ya sani. Da yawa daga cikin masu cewa Imam Ahmad ba faqihi ba ne ba, ba su san waɗannan mas'alolin ba, ko ba su san waɗannan hadisan ba. Ice watakila ma manya-manyan cikinsu ba su san waɗannan mas'aloli na fiqhu da Imam Ahmad ya sani. Al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala da ya kawo wannan magana sai yake ta'aliki a kanta. Yake cewa ina tsammanin su waɗannan mutanen masu cewa Imam Ahmad ba faqihi ba ne ba, suna ganin kawai malamin hadisi ne kawai, bai san wani abu na fiqhu ba.
Bari ma watakila ma suna tsammanin irin sanin hadisin da Imam Ahmad ya yi shine irin sanin da malaman zamanin mu suka yi na hadisi. Mana matsayinsu ɗaya da malaman hadisi na zamanin su al-Imam Zahabi. Sai al-Imam Zahabi ya ce, wa wallahi laqad balaga fil fiqhi khassatan rutubatan Laythi wa Malik wa Shafi'i. Yace wallahi Imam Ahmad ya kai matsayi a fiqhu matsayin su Al-Layth ibn Sa'ad, matsayin su Imam Malik, matsayin su Shafi'i, matsayin su Abi Yusuf. Yace idan kana neman faqihai to Imam Ahmad zaka daidaita su da su Laythu da su Imam Malik da su Imam Shafi'i da su Abu Yusuf ɗalibin Imam Abi Hanifa. Sai ke ce a fage na zuhudu da kuma tsantseni ya kai matsayi na su Fudayl da su Ibrahim ibn Adham. Yace a fage na kuma hadda na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka iya hada shi da su Yahya ibn Sa'id al-Qattan da su Shu'ba ibn al-Hajjaj da su Ali ibn Abdullah al-Madini da makamantansu. Yake cewa sai dai walakinnal jahila la ya'lamu rutbata nafsihi, jahili bai san matsayin mai kansa ba. Fa kaifa ya'rifu rutbata ghairi, ta yaya zai san matsayin waninsa? To kenan kaga ɗalibin ilimi dole sai ya auna me matsayinsa, sannan ya auna matsayin shi ma malami, ta yadda zai san me ya kamata ya karɓa sannan mene bai kamata ya karɓe shi ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya kula da shi a ƙarƙashin wannan aunawar da zai na matsayin malamai shine dole ya yi mura'atu takhassus, mura'at na fil ɗin mutum, abinda mutum ya karanta. Kamar yanzu a zamani, saboda addini ba shi da gata, sai ga wanda yake likita ne zai shiga babi na me na malaman fiqh, wanda yake dan boko ne zalla sai ga ana magana hadisi shi ma me sai ya sa baki, ana batun wani hukunci shi ma sai ya tsoma baki. Kaga wannan babu mura'at na me na takhassus. Kuma abun mamaki sai kaga har ma an tsaya ana saurararsa. Da zaka je yanzu mutum ko kansa ne yake ciwo, wani ya ce ga wani magani ka auna kai kaza kai kaza kai kaza, zai ce bai gamsu ba. Me yasa? Saboda ba layinsa ba ne. Amma kuma da shi da wani nasa idan an zo mas'ala addini sai kowa ya tsoma baki, sai kowa ya ce bari zai magana akai. To wannan kaga babu mura'at na me na takhassus. Shi yasa magabata suke kula da abin da yake na takhassusi. Al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kamar yadda Ibn Qayyim ka cikin Ilamul Muwaqqi'in a Rabbil Alamin, Imam Shafi'i yana ga wasu Imam Ahmad yake cewa da su, idan hadisi ya zo muku, idan ya inganta ku gaya mana, domin kun fi mu sanin hadisi. Kaga Imam Shafi'i anan me yayi? Yayi mura'at na at-takhassus. Shi kuma Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala da kansa yake faɗa, ma'arafna an-nasikh wal mansukh hatta jalasna Shafi'i. Ba mu san hadisin da yake nasikhi da wanda yake mansukhi ba sai da muka zauna a gaban Imam Shafi'i sannan muka san haka. Ka kowanne a cikin su yayi mura'at na ina ne wane ya kware, ina ne wane bai kware ba. Wannan ya ba wannan damarsa, shi ma wannan ya ɗauki damar wannan ya mika masa ita. Ta kamata ya kamata a ce ɗaliban ilimi sun kula dangane da malamai. Abu na biyar a gurguje cikin hanyoyin da ya kamata a ce mun kula wajen mu'amala da malamai shine mutum ya iya ƙoƙari wajen kiyayewa kada ya zamto cikin masu sukan malamai. Domin ko sukan malamai alama ce ta cewa mutum ɗan bid'a ne. Kamar yadda al-Imam Abu Zur'a Tarazi, Ubaidillah ibn Abdul Karim, wanda shekara ta 264 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa idza ra'aita rajula yantakisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq. Idan kaga wani yana tauye kima ko tauye daraja ko sukan ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka sani wannan mutumin zindiki ne. Haka ne Imam Ahmad ibn Hanbal ina faɗa dangane da Hammad ibn Salama, yake cewa idan kaga wani mutum yana suka Hammad ibn Salama fattahimhu ala al-Islam, ka tuhumu ma musuluncinsa. Me yasa? Yace saboda Hammad ibn Salama kana shadidan ala ahli bid'ah, ya kasance mai tsanani ne akan ma'abota bid'a. To kenan kaga magabata sun sanya ƙa'ida na cewa sukan mutumin da yake na ƙwarai ne alama ce ta bid'a. Sukan mutumin da yake nagartacce ne, musamman malami, alama ta cewa mutum ya kauce hanya.
Haka na Abdullahi ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala yana faɗa, yana cewa kamar yadda al-Imam Az-Zahabi ya ka cikin Siyar A'lam an-Nubala, yake cewa wajibi ne ga mai hankali kada ya raina mutane guda uku. Na ɗaya, yake cewa wajibi ne a kansa kada ya raina malamai. Sannan wajibi ne ga mai hankali kada ya raina shugabanni. Sannan wajibi ne ga mai hankali kada ya raina ‘yan uwansa. Yake cewa domin raini ga malamai abu ne da zai sanya mutum ya asarar lahirarsa. Raini ga shugabanni abu ne da zai sanya mutum ya asara dangane da duniyarsa. Raini ga ‘yan uwa kuma abu ne da zai sa mutum ya asara ga mutuncinsa. Ita da ka waɗannan mutane guda uku wajibi ne kasance ka mutunta su, ka darjanta su, kada ka yi wani abu na tauye musu haƙƙi ko tauye mutunci ko tauye ƙimarsu ko tauye darajarsu. Haka na Imam Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala ya faɗo ta magana mai mahimmanci a cikin littafinsa Tabyin Kadhib Muftari bima nusiba ila Imam Abul Hasan al-Ash'ari, yake cewa wa'alam ya akhi, ka sani ya kai dan uwana, anna luhumal ulama'i masmuma, cewa naman malamai masmuma abu ne wanda yake guba ne, wanda duk wanda ya ci sai ya amayar da shi. Yake cewa adatul lahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma, ya ce al'ada Allah subhanahu wata'ala wajen lalata mutunci da zubar da kima na masu tauye haƙƙin malamai al'ada ce da take sananniya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi kama mai zagin malamai baya raga masa. Yake cewa domin ko suka ga su malamai da abin da suka kuɓuta da shi daga abin da Allah ya tseratar da su daga shi abu ne wanda yake mai girman gaske, kuma taɓa mutuncinsu abu ne wanda yake kai mutum zuwa ga mummunan ƙarshe. Haka al-Imam Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala ya faɗi wannan magana cikin littattafansa. To kenan kaga dukkanin ɗalibi mai hankali ba zai shagaltar da kansa wajen sukan magabata ko ya shagaltar da kansa wajen sukan malamai ba. Dole zai san matsayinsu, ya kimanta su kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa umarni. Abu na shida cikin ƙa'idodi na mu'amala da malamai shine wajibi ne iltibasul udhri lil ulama, cewa dole kamar yadda kake nemo wa kanka uzuri, to su ma malamai zamto kana nema musu uzuri. Wani yana jin an ce malam wane ya aikata laifi kaza, to baya buƙata iji shin wannan abun gaske ne ya faru ko bai faru ba. Kai tsaye kawai zai hau zagi, zai hau aibatawa, zai hau suka cewa ai dama an gaya muku malaman nan kaza ga ɗabi'unsu. Ita kawo zantukan ma da suke ba su da maka ba su da tushe. Da kuma shi ne zai yi ko za a tuhume shi da wannan, sai yana sukan mutane kan cewa me yasa ba su ba shi uzuri ba. To malamai su ne suka fi cancanta da ɗan adam ya kasance ya nema musu uzuri. Wanda shi ya sa ma Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yake faɗo wata magana wata ke mai mahimmancin gaske, wanda wasu malamai suna jingina magana zuwa ga Sa'id ibn Musayyab. Umar dan Khattab radiyallahu anhu yake cewa la tazunnanna bi kalimatin kharajat min akika almuslim su'an wa anta tajidu laha fil khairi mahmilan ko mahmalan. Yake cewa wata kalma da ɗan uwanka ifaɗe ta, to kada ka munana masa zato akan wannan kalmar, muddin ya zamto akwai wata fuska da zaka bashi uzuri akan ta. A wani lafazin maganar Sa'id al-Musayyab ko bin al-Musayyib yake cewa da a ce wani ɗan uwanka zai faɗi wata kalma, sai ka auna kaso 99 wannan kalmar tana nuni ga mummunan abu, kaso ɗaya shi yake nuni da kyakkyawan abu, to kai watsi da kaso 99 sai ka ɗauki guda ɗaya wanda yake nuni da kyakkyawan. Da ana kaga da yawa kusakuran da muke da ba su faru ba, da muna kyautata juna zato da yawa daga cikin musulmi da ba su afku ba. Da ma shine ba mai wa junan mu uzuri, musamman ma ko malamai jira ake kit ake jira su wani abu shikenan duniya sai ta ɗauka ta yayata saboda a ɓata su, a zuban musu da mutunci, a zuban musu da kima. Haka nan Muhammad bin Sirin, wanda ya shekara ta 110 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗar wata magana yake cewa idza balagaka an akhika shay'un faltamis lahu udhra. Idan wani abu ya iso gare ka daga ɗan uwanka, to ka nema masa uzuri akan wannan abu. Yace fa in lam tajid, Idan baka samu uzurin kai a karan kanka ba, cewa watakila kaza ne yasa yayi, yake cewa fa qul la'alla lahu uzra. Kai a karan kanka ce ni ban san uzurinsa ba, amma shi watakila yana da uzuri. Kai ka bincika baka gano wani uzuri nasa ba, amma kuma sai ka miƙa uzurin zuwa gare shi cewa watakila yana da wani uzurin da amma ni ban sani. Ka wannan kyakkyawan zance ne. Haka na al-Imam As-Subki wanda ya shekara ta 771 a cikin littafin sa na Qa'idatun fil Jarh wa Ta'dil wa Qa'idatun fil Mu'arrikhin yana cewa idan wani abu ya zo daga wanda aka san fiƙa ne, amintacce ne, yardajje ne, an shaide shi da imani, an shaide shi da tsayuwa akan tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa to bai kamata a ɗauki zancensa a saɓanin abin da aka san shi da shi ba. Idan aka san cewa mutum mutumin kirki ne, malami ne mai tsoron Allah, mai takawa, mai wanzuwa aiki na biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai aka samu wani abu wanda ya faru daga wajensa, yake cewa to kada a fitar da wannan abun daga al'adar wannan malamin, daga abin da aka sani na kirkinsa da mutuncinsa da kusancinsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yace bari ma ya kamata a yi tawilin wannan zance, a kyautata masa zato domin ya kasance an kuɓutar da mutuncinsa. Haka al-Imam Tajuddin Subki rahimahullahu ta'ala yake ambata. To kaga wannan ka'ida ce mai muhimmancin gaske da za mu ɗalibin ilimi zai sanya ta tsakaninsa da malamansa. Abu na bakwai a gurguje shine wajibi ne ɗalibin ilimi wajen mu'amalarsa da malamai ya san cewa malamai ba masumai ba ne ba. Cewa duk inda malami ya kai zai iya wani abu wanda yake na kuskure, zai iya aikata wani abu wanda yake ba daidai ba ne, zai iya aikata wani abu wanda yake ma na sabo ne. Amma dai abin da ake kalla shine shin alkhairi ne fiwa ko kuma sharri ne shi. Shi yasa ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake faɗa cikin Raf'ul Malam, yake cewa duk wata al'umma kafin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zaka tarar cewa malaman wannan al'umma su ne mafiya sharrin wannan al'umma, idan banda al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam malamanta su ne mafiya alkhairin cikinta, domin ko su ne halifofin manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin al'ummarsa, su ne masu raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan Sa'id ibn al-Musayyib ko Ibn al-Musayyibi wanda shekara ta 93 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi yake cewa babu wani wanda yake malami, laysa min alimin wala sharifin wala dhi fadlin, ba wanda yake malami ko wanda yake maɗaukaki ko wanda yake ma'abocin falala illa wa fihi aibun, face sai yana da wani aibu duk girmansa. Yace walakin man kana fadluhu akthar min naqsihi dhahaba naqsuhu li fadlihi. Dukkanin wanda ya zamto falalarsa ta fi alkhairi akan tawayarsa, to sai tawayar tasa ta tafi saboda me? Saboda falalarsa. Kuma Allah subhanahu wataala me ya ce mana? Yace innal hasanati yudhhibuna sayyi'at, cewa kyawawa suna tafiyar da ne abin da yake munana ne. To idan ya zamto alkhairin malami ya fi sharrinsa, to al'umma sai kasance sun kalli wannan janibi, sai ya zamto sun kyautata masa zato, sun yi mu'amala kyakkyawa da shi. Haka na al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala a cikin Siyar A'lam an-Nubala shi ma yana faɗi wata magana kyakkyawa akan wannan, yake cewa nuhibbu sunnata wa ahlaha, muna son sunna, muna son ma'abotanta. Wa nuhibbu al-alima ala ma fi min al-ittiba'i wa sifat al-hamida, muna son malami abu sa abin da yake tattare da shi na daga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma kyawawan siffofi. Yake cewa wala nuhibbu mabtada'a fi bi ta'wilin sa'iq, amma ba ma san duk wani abu da malami zai kirkira bisa wani tawili wanda yake karɓaɓɓe. Sai ya ce wa innamal ibratu bi kathratil mahasin, ana yin izina da kyawawan halaye. Cewa malami zai iya zuwa ya afka wani kuskure, izo i wani abu wanda yake na zunubi ne, amma za a kalli a tsawon rayuwarsa shin ya taɓa aikata wannan laifin, sai a ce bai taɓa ba. To duk tsawon rayuwarsa a ce a rushe waɗannan ayyuka saboda nan kuskure guda ɗaya da i, kaga wannan abu ne wanda yake bai dace ba.
Abu na takwas cikin ƙa'idodin mu'amala da malamai shine wajibi ne ɗalibin ilimi ya kula daga abin da ake cewa zallatul ulama, abin da yake zalla ne, zamiya ce na malamai. Cewa kamar da muka faɗa a baya, malamai ba ma'asumai ba ne ba daga abin da yake kuskure ko abin da yake zamiya ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Ibn Majah da Hakim suka fitar, Annabi ya ce kullu bani adama khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk bani adam, duk wani dan adam mai kuskure, mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda idan sun yi kuskure za su tuba. To shi ma malami yana da zalla, yana da zamiya a wasu gurare. To amma dai me za a kalli abin da yake mafi rinjaye cikin ayyukansa. Wanda kuma ɗalibin ilimi zai yi mu'amala da zalla na malami, zamiyan malami ta fuskoki kamar haka. Fuska ta ɗaya shine kada ya dogara da abin da yake kuskure ne na shi wannan malamin. Kada ya dogara da abin da yake kuskure ne na shi wannan malamin. Kamar yadda al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, wanda ya shekara ta 790 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake faɗa a cikin littafin sana al-Muwafaqat, yake cewa zamewan malami baya halatta a dogara a kanta. Bi ma'ana, kana da wani malami sai ya zamto yana da wata zamiya, to ka kuma kakka zamanto muqallidi wanda yake taqlidul a'ma, cewa malamin mu yayi kuskure amma ka dage akan cewa abin da ya kuskuren nan ma daidai ne. Imam Shatibi ya ce kada mutum ya zamto haka, cewa malami idan yayi zamiya izami akan wata mas'ala ba abin sa kan wannan mas'ala din. Wannan shine kaida ta ɗaya. Abu na biyu da za a kula da shi wajen abin da yake zamiya ne ga malamai shine yin adalci wajen yin hukunci akan wannan zamiyar da malamin yi. Cewa ya zami a mas'ala kaza, to iya wannan mas'ala ita ce yake da kuskure. Kada ya zamto wannan zamiyar guda ɗaya kasance an jefar da dukkanin alkhairansa, irin yadda sababbin 'yan salafiya suke cewa malami kuskure ɗaya sai a ce ai ya zama ɗan bid'a, malami ya yi abu wani abun ma ba ma kuskuren ba ne, mutum ne bai gane ba, sai a ce an soke shi, ya sauka daga kharaja anil jadda, ya sauka daga hanya. To kaga wannan ba shine ka'ida na addinin musulunci ba, cewa kuskure guda ɗaya ba zai zamto dalili na abin da za a yi watsi da malami ba. Shi yasa ba al-Imam al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya faɗo ta magana mai muhimmanci cikin Ilamul Muwaqqi'in, yake cewa inna rajul al-jalil alladhi lahu fil islam qadamun salihun wa athar hasana. Cewa mutum mai girma wanda a musulunci yana da alkhairai da tasiri wanda suke kyawawa a cikin addinin musulunci, qad takunu minhu al-hafawatu waz-zallatu huwa fiha ma'zur. Zai kasance yana da hafuwa, yana da abin da yake kuskure ne, yana da abin da yake zamiya ne, amma me shi abin yi wa uzuri ne a cikin wannan kuskuren nasa. Sannan wa ma'ajurul ijtihadi, watakila ma mas'ala ce ijtihadiyya, wanda kuma annabi ya gaya mana cewa idan ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran, idan mai ijtihadi yayi daidai lada biyu ne da shi, kuma idan yayi kuskure annabi bai ce yana da zunubi ba, sai ya ce yana da lada ɗaya. Kaga kenan mas'ala, wata mas'ala ma ijtihadi ne malami yayi, sai kai a ganinka, kai a fahimtarka ka gano cewa wannan ijtihadin kuskure, shi kuma a wajensa akan me daidai ne, wataƙila ma akwai wasu malam da suke ganin daidai yayi. To akan wannan mas'ala bai kamata kai isqadin malami ba. Shi yasa ma Ibn Qayyim sai yake cewa bal wa ma'jurul ijtihadi, ba ma wai ya kasance yana zuni ba, a'a yana da lada saboda wannan ijtihadin da yi. Sai yake cewa fala yajuzu an yuttaba fiha, idan yayi wannan kuskuren bai kamata a yi masa biyayya cikin wannan kuskuren nasa ba. Yake cewa wala yajuzu an tuhdara makanatuhu wa manzilatuhu fi qulubil muslimin, bai kamata a guguje matsayinsa da girmansa a cikin zukatan musulmi ba. Kamar Ibn Qayyim yana wannan zamanin namu kenan, cewa kuskure ɗaya za a hau mumbari a soke malami, kuskure ɗaya za a busa laspika a isqadin wani bujimi wanda tun da yake a tarihin rayuwarsa alkhairi yake ga sunna, tun da yake ba abin da yake gudanarwa face hidima ga addinin musulunci, amma lokaci guda sai a yi iskaɗinsa, a jefar da shi, a yi watsi da shi, A ce ba za a karɓi maganarsa ba, ya zama ɗan bid'a, ya zama khawarij, ya zama kaza, sururi ne da makamantan kalmomi munana waɗanda ake yi ga malamai. Abu na tara a gurguje shine dole ɗalibin ilimi wajen mu'amalarsa da malamai ya san ƙa'idar da malamai suke cewa kalamul aqrani yutwa wala yudwa. Cazantukan sa'anni yutwa ana naɗe shi ne, wala yudwa ba a rawaitarsa. Wataƙila ka sami wani malami da shi da abokinsa malami suna da saɓani, wata rigimar mata cikin gida ce tsakaninsu, wannan ya soki wannan a can, wannan ya soki wancan a can. To irin wannan ɗalibin ilimi bai kamata ya shiga ba, musamman ma idan waɗannan malaman suka zamto ma abota sunna ne, akan tafarki suke, masu hidima ne ga addinin musulunci, masu kariya ne ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan babi malamai suke cewa kalamul aqrani yutwa wala yughwa, zance na sa'anni ana nade shi ne, ba a me ba a rawaitarsa. Shi yasa ma al-Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala yake cewa kalamul aqrani idza tabarhana annahu bihawan wa asabiyya la yultafatu ilayhi. Zancen sa'anni idan ya fito fili kan cewa an yi shi ne bisa san zuciya, wannan malamin isoki wancan, ko an yi shi ne bisa asabiyya, kabilanci, wannan izo ya aibata wancan, yake cewa la yultafatu ilai, ba a waiwayen wannan zance, bal yutwa wala yawa, nade shi ake jifa da shi ba tare da aka wuce shi ba. Shi sa ma Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kamar da Ibn Abdul Barri ka cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, yake cewa istami'u ilm al-ulama, ku ji ilimin malamai, wala tusaddiqu ba'dahum ala ba'din, amma kada a kode shi ku dinga gasgata shashin su akan shashi. Akwai wani zancen kana ji ka san malami ya faɗe shi ne bisa son zuciya, wani zancen kana ji ka san ambace shi ne bisa wani abu wanda bai kai ya ka ba. Da dan Abbas ya ce to kada ku gasgata su a irin wannan zance. Abu na goma wanda shine na ƙarshe shine wajibi ne ɗalibin ilimi kasance ya yi adalci wajen hukunci akan malamai waɗanda suke mujtahidai. Hakan yana faruwa ta fuskoki kamar haka. Fuska ta ɗaya, cewa ɗalibin ilimi ya san mas'ala na ijtihadi wanda ya kuskure ma lada yake samu ba zunubi yake samu ba, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa nasa, yake cewa mazhabu ahli sunnati annahu la ithma ala man ijtahada wa in akhta. Cewa matafiya na ahli sunna shine babu zunubi akan wanda ya ijtihadi ko da ya kuskure. To kenan kai ɗalibin ilimi akan wata mas'ala ijtihadiyya da malami ya kuskure akan ta, bai kamata ya kasance ka soke shi ko ka aibata shi akai ba. Abu na biyu cikin wannan ka'idodi shine dole mutum ya san cewa wani saɓanin na malamai abu ne wanda yake muƙaddar. Allah ya kaddara cewa dole za a samu ne waɗannan saɓanin, wannan zai ce, wancan zai ce, al'umma ba ta isa ta kuɓuta daga saɓani na me na malamai ba. Tun zamanin sahabbai za ka samu a matsala ɗaya wannan sahabi ga fahimtarsa, wancan sahabi ga fahimtarsa. Abu na uku a ƙarƙashin wannan shine dole mu sani cewa saɓani na tsakanin malamai yana da wasu dalilai waɗanda suke ana izina da su. Mabuta ilimi sun san su kuma sun fahimce su, to shi ma ɗalibin ilimi ne wajibi ne kasance ya biyo wannan hanya domin ya kasance ya yi wa malamai uzuri dangane da abin da suka yi. Wannan a gurguje a dunkule abin da na ɗan tattara kenan dangane da wannan matsala. Abin da na faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, abin da ne kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya fi min. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rubuta zai. Rubuta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad Kabir Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo, muna maka addu'a ta alkhairi kuma muna miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya baka dama ka zo ka fahimtar da mu kaɗan daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Muna fata malam insha Allahu duk lokacin da muka ƙwanƙwasa ƙofarka to ka buɗe mana.
Kuma muna addu'a ga shugabannin musamman kwamitin wannan masallaci da chairman na kwamitin muhadara da mataimakansa gabaki ɗaya, irin jajircewar da ake yi gabaki ɗaya wajen ganin an zo an fahimtar da mutane musamman akan addininsu. Yanzu a gurguje an ba shi takarda ko? To malam yana saurayi, ga Malam Abdulrahman yana nan, shi ya tsikaro ne na tashi, in ba ci haka ni ba zan tashi ba. Akwai Malam Muhammad Na'im wanda ya shirya wata abin nan zai zo ya gabatar da ita, wata ya kasida ce haka ya rubuta akan malam, wanda yanzu nan zai zo ya gabatar da ita kafin in mika abin magana ga bakin malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, insha Allah, wanda shi zai mana taliki ya kulle mana, malam zai zo ya kulle mana. Malam Muhammad Na'im.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد زارني شيطاني عندما رأيت الدخان مخرج الشيطان من الوديان. فهذا هو عنوان القصيدة. فشرعت أكتب بعض الكلمات لأمدح الشيخ ولأبين يعني موقفه في العلم أو ما أشبه ذلك. فكان عنوان القصيدة الدخان مخرج الشيطان من الوديان. قلت: أنصار سنة مصطفى يا أبشروا بحلول شيخ عالم رباني، قد كان دأب السابقين وشأنهم ترحال من بلد إلى بلدان، ليعلموا الطلاب أو ليميزوا بالعلم بين الكفر والإيمان، ليرى الفضاض الناس من فضض كذا، وليرشدوا الغاوي بلا بهتان. في ذي الطريقة قد لقيت بأحدهم بحرا ولكن مكثر السيلان، تتموج الأمواج من فطاحله للسائلين ندى وذي الحرمان. تتدفق الأنهار منه تدفقا هو مخصب الجنات والبستان، وزهور ذي الجنات شمس أشرقت بالنور في أفق السماء الملوان، يهدي بها الغاوي ويعرف أنه اقترف الذنوب وأنه متواني، ومتبر ما كان فيه وباطل ما كان يعمله مدى الأزمان. قد كان يرعد ثم يبرق قبلها وكأنه في العلم كالجيلان. لما رآكم في المنصة بهجة فغدا كحرقوص لدى الثيران. أضحى يعرقل في الكلام لشبهة، لكن بنوركم يرى النجدان. فإذا يلعثم في الكلام معربدا، كيف الإجابة في خلال ثواني؟ لو كان حقا ما ادعيت أجبت ما سألوك دون تلعثم بلساني. لم يدر أنكم الدخان مخرج الشيطان من وكر ومن وديان، بل أنت إعصار على راس العدا دار الرحى في الغزو دون تواني. ليث إذا خاض الوغى لم يلتفت إلا لقطع الراس والشريان. أتنال من خير الورى وتظننا نصغي بدون الرد بالكتمان؟ لو عاد كبر اليوم وأدك في الثرى يا أيها البرغوث، يا أيها البرغوث ذو الهيمان، ذا الهيمان. ولظنك الإبليس في الثوب برا يدع الورى للكفر والطغيان. ولقال عاد السامري بدأبه ولقال عاد السامري بدأبه ولخر من كمد ومن أحزان. إن لم تتب فلبئس موئلك الذي تأوي إليه جهنم النيران. هذا هو آخر القصيدة، وكأنني قلتها يعني ارتجالا، لذلك ربما يوجد بعض الأخطاء ونرجو منكم المسامحة. سبحانك اللهم وبحمدك.
Allahu Akbar. Malam Muhammad Na'im, Allah ya saka da alkhairi da wannan takaitacciyar baitutuka da ka zo ka rera akan malam. Kuma kamar yadda muke addu'a, muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala, malam da ire-irensa, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah kuma ya buɗe ƙwaƙwalensu. Ya Allah, masu nufin nutsar da bayinka a cikin ɓata, ya Allah, ka fi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. To Malam Abdulrahman yana gaya mun ana neman, malam na neman izini saboda akwai darasi a gaban shi wanda zai je ya gabatar yanzu haka, ana jiran shi. Ga kuma yanayin hanya yadda take aikin nan da ake yi. Saboda haka muna roƙon al'umma ai mana afuwa da Allah, malam zai tafi. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna insha Allah zai zo ya zauna ya mana ta'aliki akan karatun da malam yayi. Sannan za mu faɗi lambar WhatsApp da za a samu karatun nan insha Allah. Kafin su gama, duk mai son karatun nan insha Allahu, shafin Facebook Tafarkin Magabata, YouTube channel zai iya Tafarkin Magabata TV. WhatsApp audio number ita ce 08026309982, 08026309982. In Allah ya so ya yarda aka tura za a samu wannan karatun.
Ai tunda ba a buƙatar in tsawaita, bai kamata in zauna ba. Saboda ɗaukar a ai saboda lokaci kuma. In na tsaya ban ɓata muku ɗari ba. In na tsaya ban ɓata muku. Bari in riƙe kai. الحمد لله الذي قدم من شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gaskiyar magana, saboda lokaci ban ma so in yi ta'aliƙin ba. Na farko muna addu'a ga shi ɗan uwa Malam Kabiru Bashir Hayaki Fidda na Kogo da ya zo ya gabatar da wannan karatu. Allah ya saka masa da alheri. Sannan na ba ɗalibai shawara, ya rubuta littattafai guda biyu, akwai Izahatu Sitar, sannan kuma akwai Al'anwarul Kashifa a li'abatil muqaddimatil azifa. Ga ɗaliban da ba su iya samun lokaci ba kuma suna iya karatu na larabci wajen bibiyan shubuhohi na Abdul Jabbar. Gaskiyar magana, malam ya yi ƙoƙari ƙwarar gasken gaske wajen tattauna shubuhohin a ilmanci. A nan ne nake cewa ilimi amana ne. Kun ga Dr. Sani tare da tumbatsarsa da jalalarsa da girmansa a gidan karatu, amma da ya zo sai wa matsalar adalci ya ce ya san Malam Kabiru Bashir ya samu lokaci ya bibi matsalolin Abdul Jabbar sama da shi. Daka in tattaunawa za a yi, ya san shi ne a haƙƙo a tattauna da shi sama da shi. To ya kamata mu dinga wa ilimi kakkace ba, ai ba wai ana nufin Dr. Sani ba shi da karatu ba ne, ko kuwa? Sannan kuma tare da kowane itirafi Shi ma yana da yadda cewa Dr. Sani yana da falala a kansa wajen yana gaba da shi a harkarwa, amma ya samu lokaci wata matsala ya keɓanci ya bibiye ta, bibiyar da in za a yi wa ilimi adalci to shi ya kamata ya magana a kanta ba Dr. Sani ba. Yana fata an fahimta. So wannan ba matsala ba ce ta shekaru ko ta girman kujera ko ta matsayi, matsala ce kawai wani lokaci abu in ka san shi ka san shi, in baka san shi ba baka san shi ba. Wannan shine abu na farko. Da haka gaskiya wa'annan littattafan guda biyu da ya rubuta, Izahatu Sitar da kuma Al-Anwarul Kashifa li Abatil Muqaddimatul Azifa, ina wa ɗalibai wasiya su nemi wa'annan littattafan. Abu na biyu, taken muhadararsa shine malamai magada annabawa. To kuma kun san cewa tsakanin wanda ke gado da wanda ake gada ba kasafai suke zama ɗaya ba. Da haka shi yasa su annabawa na daga cikin khususiyarsu ba sa mutuwa su bar dukiya a gada, yayin da malamai kuma ana gadarsu. Shi yasa annabi ya ce fa innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Sai ya kawo lam harfu nafyun, ya kawo dinaran na kira a siyaki na nafyu, wanda ya nuna cewa babu wani annabi da ya taɓa barin wani abu a matsayin kadara aka gada. Wannan yana daga cikin kususiyarsu. So shi yasa duk wanda ke so ya zama magajin annabi to karatu ya kamata ya tashi. Wanda a ƙarƙashin wannan lokacin da yake karatu sai da na tattaro abubuwa sun kai wajen guda 20 wanda suke da alaƙa tun farko, wanda suke da alaƙa da shi ɗalibin ilimi. Za ka nemi ilimi, to a jakar da za ta ɗauki ilimin tana buƙatar sai ka tsarkake ta, wanda tsarkin yana komawa zuwa ga abu biyu: tsarkake zuciyarka daga cuta ta shubuha da kuma tsarkake zuciyarka daga cuta ta saɓan Allah. Saboda haka har yau sun ce tsarkin yana komawa zuwa ga abu guda uku: tsarkake ta daga shirka, daga bid'a, sannan tsarkake zuciyarka daga saɓan Allah subhanahu wata'ala. To a ƙarƙashin wannan malamai sun kawo abubuwa sun kai wajen guda 20. Yayin da ka tsarkake zuciyar da za ka ɗauki karatun, to sannan abin da zai biyo baya kuma tana buƙatar ikhlasi, ka nemi karatun don Allah. Kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa cewa wannan harkar ilimin da kuke gani tana da yawa. Duk abin da ka nemi ilimi akan shi to akan shi Allah zai ƙyale ka. Idan manufata tun farko a matsayina na ɗalibin karatu ina neman ilimi ne don in yaye wa kaina jahilci, sannan Allah ya bani ilimin da zan karantar da mutane, al'umma ta amfana, sai kaga Allah ya buɗe maka hanyar ta maka sauƙi. Idan manufarka bari ka nemi karatu dan ka zo ka ce kowa jahili ne, wani ma jahili ne, to sai Allah ya buɗe maka hanyar sai ka yi karatun tun kana cewa na sama da kai jahilai, a dawo daidai da kai, har ka dawo kana da 'yan iskan unguwa, ka ce musu jahili su ma sai ma kai ma jahili ne. Haka za a ci gaba da tafiya. To saboda haka abu na uku a ƙarƙashin wannan cikin maganganun da malam ya faɗa, kada mutane su dinga wa malamai mu'amala ta mala'iku da annabawa. Domin za ka ga in kana ɗalibin karatu ko malamin addini, idan mutane yana nan a kanka. Abin da yake makaruhi ne in kai wani sai mayar da shi haram. Haram kuma wani yana iya fitar da kai musulunci saboda kai kana da alaƙa da ilimi. ATM fa na je na tsaya ina cire kuɗi, kuɗin sababbi na fitowa. Wani ya tsaya yana mamaki, aka rama kallawa sababbin kuɗi kuma har da ka gani. Akwai wanda ya gani na je wani guri na tsaya zan yi wani abu, ya ce ya rantse da Allah da ya san malanta za ta dawo haka, a ce malamai suna sa kaya irin wannan, kaga malami a mota, kaga malami da sababbin kuɗi yana kashewa. Ya rantse da Allah da ya sani ya tsaya karatun nan jin a farko. Shi wallahi bai ɗauka malamai. So sai ya zama to lisanul hal na mutane, idan mace aka ga ka aura tana da kyau, sai abin ya zama matsala. An fi so a gama ta ka wata gurguwa gurguwa majnuniya majnuniya. Idan mota aka ganka da shi mai kyau, sai abu ya zama matsala. An fi so a ganka da motar da ka fito da safe yaran unguwa su idan sun san za su sha turi kafin su tashi. Haka ake so. So saboda haka sai aka yi wa malanta hukunci to in dai kana malamin addini to ya kamata ka sha a duniya. Ragowar mutane su rabbana atina fid dunya wa fil akhirati me to amma kai malamin addini kai haƙuri taka hasanar ka bari ba sai an je lahira. Shine hukuncin da mutane suka yi.
Wannan kuma ba daidai ba ne. Saboda haka dole ne a ɗalibai su fahimci wannan. To shi yasa cikin littattafan da na gani suna da amfani, kuma ana samun littafin a intanet, wanda ba za su iya shiyansu ba su duba, akwai PDF ɗinsa. Na taho da littafin nan tun daga Kuwait. Sunan littafin Ƙawa'idun fit Ta'ammuli ma'al Ulama'i, Ƙawa'idun fit Ta'amuli ma'al Ulama'i. To wannan littafin zai taimaka wa ɗalibin karatu wajen sanin kowane malami wace mustawa ya kamata ka aje shi, ya kamata ka yi mu'amala da shi. Malamin kuma ko ba na sunna ba ne, na bida'a ne. Domin yanzu cikin maganganun da malam yanzu zo kansu za su zama su ne na ƙarshe. Abu na uku da ya magana akwai husnul zanni wal uzur, kyakkyawan zato da uzuri. Yau wa'annan abubuwan na cikin abin da ke kawo mana matsala. Muna na zato ya yawa a cikinmu, sannan ba da uzuri ya yi mai ya yi ƙaranci. Duka sai abubuwa suka lalace. So yana da kyau mu dinga yi wa juna uzuri, mu dinga wa juna kyakkyawan zato. Na taɓa ba da wani labari, mutanen da suke mu'amala da mu yanzu, wanda suke zaune tare da ni ko suke zaune tare da mu, in ka zo ka zauna wuni ɗaya, to za ka gane cewa wasu al'amuran kai da baka nesa mun cancanta kai mana uzuri. Akwai ‘yan uwana shekara 2, 3 da suka tauce sun zo biki nan garin, mata ne, sai suka zo gidana sai suka zauna. Zuwa kawai suke labirari na su zauna mu ɗan yi fira da su su tashi. Kafin su bar gari suna can gidana sai suka ce sun fahimci dalilin da yasa idan an kira ni bana ɗauka, ashe na cancanta su mun uzuri. Wallahi da ba su san haka ba. Yana ba ta an fahimta. Akwai kwanan nan wanda daga cikin yan kwana ya zo ya zauna, ya ga na yi karatu na wajen awa 1.5 zuwa 2, bai taɓa zauna ya ga.